Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan suka shiga sanar da ita, yayin da wasu guraren take cewa a tsaya ta gani, har da cire takalmi ta taka ƙasan gurin. Yayin da wasu guraren da dama take miƙa wa Anas wayarta ta ce ya ɗauke ta hoto. Tuni motar su Sadiq ta wuce tasu yayin da ta ɓata lokaci sosai a hanyar hotuna. Hotuna kuwa ta ɗauka babu adadi. Zuwa can Anas ya ji sanyin ya ƙaru, cikin sauri ya ce asuba ta gabato fa, ya kamata a ce yanzu mun ɗauki hanyar Ingal. Kar ran maigida ya ɓaci fa, na san zuwa yanzu sun jima da isa. Cikin sauri direba da ke jan motar Ibrahim ya nufi motar da saurin shi yana faɗin mu je cikin yarensu. Motar ta shiga ta zauna yayin da suka kama hanya, tafiya sosai suka yi sannan suka fara hango raƙuma kwankwance cikin ƙasa nesa da su sosai tare da mutane a tsaitsaye tare da manyan motoci. Wani irin farin ciki Munira ta ji tare da nishaɗi mara misaltuwa sosai, ta ƙosa ta isa kusa da raƙuman. Bala'in son su take, so take ta ga amalar tsoho sabo da yadda su Aliya ke ba ta labarin raƙuman. Raƙuman tsoho. Ya sa ba ta da buri illa ta gan shi yadda ta ƙosa ta ga raƙumin. Ko shi kanshi tsohon ba ta ɗauki ganin shi haka ba. Ji take kamar ta tsalle ta dira a waje. Cikin fara'a sosai ta ce Ibrahim, a can gurin akwai raƙumin tsoho? I akwai, ba a fitowa da shi sai tsoho zai fita. Amma ana fitowa da shi ne idan Sadiq na gari. Wani irin sirrintaccen murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Suna ƙarasowa gurin jama'ar gurin suka taho tare da yi mata barka da zuwa. Amsawa take cikin fara'a da sakin fuska tare da ƙoƙarin wuce su ta isa gurin raƙumin. Sadiq ta hanga saman wata mota ransa haɗe sosai, a yayin da ta ƙura masa ido ta cikin gilashinsa ta hange ya rufe idonsa ɗaya yana kallon ta da ɗaya, kallo na ƙurilla sosai. Saukowa ya yi yayin da ya miƙa wa wani wayarsa. Lokacin garin ya fara haske, wuce ta yi ya isa gaban wani raƙumi ya tsaya, yayin da wani ya zo kusa da shi yana mai mashi naɗi irin na buzaye. Yana mishi naɗi irin na buzaye. Munira ko wani dattijo take bi a baya ko da ba ta san waye ba. Ko da dai ba ta san waye ba, ta san jininta ne domin kama suke da abbaninta sosai. Baba, ina raƙumin tsoho? Cikin buzanci ya ce taho ki gan shi. Cikin farin ciki take bin bayansa, sai dai suna zuwa ta ga Sadiq gaban raƙumin. Jama'ar da suka zo tare su kuwa kowanne ya hau kan nasa raƙumin, babu wanda ya saura sai na tsoho, wanda ga dukkan alama Sadiq shirin hawa yake yi. Duk da ganin shi tsaye a gurin bai hana ta tsugunnawa ta shafi jikin raƙumin ba tare da sumbatarsa ta gefen gurin cikinsa. Wannan dattijon ne cikin fara'a ya ce ‘yata, mu je ki shiga mota don ku samu ku je ku huta. Baba, ni ba za ni a mota ba. A Najeriya na hau mota, a nan ma na hau mota. Daga nesa mutumin ya yi umarni cikin buzanci, sai dai gani ta yi ana tahowa da jaki yayin da aka tsaida shi gabanta. Kallon jakin ta yi sama da ƙasa sannan ta juya ta kalli amalan da ke gaban Sadiq. Baba, me za a yi da jakin? Kin ce ba za ki a mota ba. Turɓune fuska ta yi, ni sai na hau jaki? I Munira, ai al'ada ce ta Ingal, mata jaki suke hawa. Maza kuma su hau amale i. Maza kuma su hau amale i, Baba. Baba, na'am. Na'am Munira. Gaskiya ni ba zan hau jaki ba, raƙumin tsoho zan hau, na daɗe da burin haka. Dariya aka yi a gurin banda Sadiq da ya ɗago ya kalle ta sau ɗaya ya maida kansa can gefe tare da faɗin Baba, na'am Sadiq. Ku tambaye ta ta taɓa hawan raƙumi? Tun kafin ma a kai ga tambayar ta ta ce ni yau zan fara. Dariya aka sake yi a wurin, cikin rarrashi mutumin ya ce kina ji ko yarinyata? Tafiya ce mai tsawo za mu yi ta yanzu, ba za ki iya ta ba. Ki bari idan mun shiga gari sai ki hau a hankali sai ki koya. Cikin yanayin ɓacin rai ta ce yanzun kenan kuma duk a motar za mu tafi? A'a, wasu za su tafi a raƙumi wasu a mota, kin san mu mun fi sabo da amale. Saboda ƙasarmu na da laushi, ba kowace irin mota take iya wucewa nan gurin ba. Gudu ne ake ba na wasa ba, ban ce ba za ki iya ba amma ki bari ki saba.
Wannan raƙumin an zo da shi ne domin Sadiq. Kanta ta sunkuyar ƙasa yayin da hawaye suka zubo mata. Hannu ta sa ta share sannan ta ce, ni gaskiya a raƙumin za ni. Tun ina gida nake da burin haka, idan har ban hau amalan tsoho ba, ba zan yi farin ciki da zuwa ba. Na so a ce ni ce ta biyu a hawansa. Cikin sauri Sadiq ya kalle ta, gilashin da ke sanye a idonsa ya cire tare da dawowa kusa da jakin ya tsaya. Cikin kausassassiyar murya ya ce, ku bar ta ta hau. Jim kowa ya tsaya ya yi yayin da Sadiq ya sake cewa, Baba mu je. Ƙafarsa ya ɗaga ya ɗaura a ta Munira da ke sanye cikin dogon takalmi ya murtsuke ba tare da kowa ya lura ba. Rintse idonta ta yi saboda wani irin azaba da ta ji, sosai ta ji zafin. Daman sanyi ya gama ratsa ƙafa. Ɗagawa yana mai kallon cikin idonta da dandanan ya yi kala ya yi jawur, ita ma kallon shi ta yi yayin da ta ga idonsa ɗaya a rufe ɗaya kuma a buɗe. A hankali ya buɗe bakinsa ya ce, ta Mudircin, hau na bar miki. Daman raƙumin kwance yake, don haka ta nufa inda take ganin ana zama ta zauna. Yayin da duk sauran suka fara tafiya ya rage daga motar da Sadiq yake ciki sai raƙumin da Munira ke kai. Ganin ya shige motar ta rasa yadda za a yi raƙumin ya miƙe. Sai dai motar su Sadiq na tashi kamar jira raƙumin yake, shi ma ya miƙe. Subhanallahi! Munira ta faɗa a fili domin kuwa ji ta yi kamar zai miƙa ta sama ta farko. Hannunta kuwa rasa inda za ta yi da su ta yi, don haka ta dafa bayan raƙumin kawai. Sosai wani abu ke rawa a cikinta idan ta hangi yadda raƙumin gabanta ke kwarara gudu. Tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa gani ba. Anya kuwa zan iya? Na rantse tsoro jiri ma nake gani. Wani irin tafiya raƙumin yake da ita, sai dai motar su Sadiq na kwasa da gudu. Ta ji amalan ya mata wani irin fuska, inna lillahi. Gaba ɗaya rasa inda take ta yi yayin da ta shiga zunduma ihu. Ta dawo ƙarshe ta dawo gefe tana ta tangal-tangal. Wanda take jin sa tamkar a mafarki. Zuwa can jin ta kawai ta yi cikin ƙasa yayin da take jin maganar mutane da yawa a saman kanta. Saurin tashi zaune ta tana kallon gefen da take jin motsin mutane. Sadiq ne ta hango zaune cikin motar. Yayin da ya buɗe ƙofar ya zuro ƙafarsa, banda murmushi ba abin da yake yi. Zafin da ta ji ƙafarta na yi shi ya ɗauke mata hankali daga kallon shi. Kuka ta sa saboda wani irin raɗaɗi da take ji a ƙafar. Zai yi wuya idan ba karaya ba ce. Ɗago ta aka yi tsaye yayin da ta kasa taka ƙafar, cikin kuka take faɗin, wayyo ƙafata, ƙafata, wayyo Annanin. Sannu suke mata tare da saka ta cikin mota sannan suka ajiye mata takalminta a gefenta. Sadiq kuwa raƙumin ya nufa ya hau. Gyara zamansa sosai a kan raƙumin sannan ya kwashi raƙumin a guje yana mai waiwayen motar. Yadda Munira ta saki baki tana ta kallonsa. Kasa daina kallonsa ta yi yayin da tsoro da fargaba ya shiga ranta. Yadda ya burara amalan nan ba makawa ya faɗo mutuwa zai yi. Ko kallon gabansa ba ya yi. Cikin ranta ta ce, to ni idan ya faɗo ya mutu a nan yaya zan yi na koma gida? Gaba ɗaya garin ya fitar min a rai, idan ma mutuwa zai yi ya bari ya mayar da ni gida. Shi kuwa Sadiq sosai yake nuna ƙwarewarsa wannan fannin yana mai mata kallon za ki sani tare da cin burikan koya wa Munira hankali da zarar sun isa Ingal. Hukunci na farko kenan ya fara yi mata wanda shi ne laifinta na ƙarshe a wannan tafiyar. Idon Munira na kan Sadiq ta kasa ɗaukewa, shi kuwa duk da cewa ba gabansa yake kallo ba, ba ta iya cewa motar tasu yake kallo. Tafiya sosai suka yi, har yanzu hawaye bai bar idonta ba, kuka kawai take yi tare da zuba masa ido. Tafiyar kusan awa ɗaya suka yi sannan ta fara hango gine-ginensu daga can nesa. Raba hankalinta ta yi gida biyu, tana kallon raƙumin Sadiq da ke karta gudu tare da kallon gine-ginen. Sosai hankalinta ya tashi ganin irin saharar da suka keta. Cikin ranta take faɗin, inda na san haka garin yake ban zuwa da kowa sai Annanina. Suna isa suka samu cincirindon mutane, tun kafin motarsu ta tsaya Sadiq ya diro a kan raƙuminsa. Sai dai wannan karon bai ko kalli inda take ba, fuskarsa ya goge tare da ƙafar wandonsa sannan ya nufi inda mutanen suke. Yayin da yake miƙa musu hannu wasu kuma suna rungumar juna. Ƙoƙarin sauka take amma ta kasa taka ƙafarta sai da taimakon wasu ‘yan mata da suka zo gurin su uku. Ta samu ta fito. Biyu ke riƙe da ita yayin da ɗayar ke riƙe da takalman Munira.
Wani babban falo suka shiga inda ta hango Sadiq zaune dab da wani tsoho, nan ta tabbatar wa kanta kakansu ne. Tsoho, duk da cewa hutun shi da take gani gidansu bai kai haka tsufa ba. Hoton da take gani a gidansu bai kai haka tsufa ba, amma ta shaida tsoho ne. Zama tai tana faɗin, "Wash Allah na, zo nan yaki ƙaraso Muniratu." Ba na iya tafiya tsoho, ƙafata ta karye a hanya, subhanallahi. Juyawa ya kalli Sadiq ya ce, "Abubakar, garin yaya?" Kallon kakan nasu ya yi sannan ya maida kallonsa ga Munira yana faɗin, "A ƙasa kawai na ganta. Subhanallahi. Lallai ya kamata a duba gurin, da alama yana ciwo sosai tunda har take tunanin karaya ce." Ibrahim da ya tsinkayi maganar ne ya ce, "Daga kan amala ta faɗo baba." Juyawa ya yi ya sake kallon Sadiq sannan ya ce, "Waye gwanin ɗaura ta a amalan?" Ibrahim ne ya sake cewa, "Ita ta matsa sai ta hau." Ganin inda Sadiq ya ɗauke kansa ya sa tsoho ya kalli Ibrahim ya ce, "Ka leƙa nan waje ka kira min Sule wanzami." Juyawa Ibrahim ya cikin sauri yayin da Sadiq ya sake gyara zaman shi. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya ciro gilashinsa ya maida. Bai jima ba Ibrahim ya dawo da Sule kamar yadda tsoho ya buƙata, nan ya faɗa masa buƙatarsa. Yayin da ya juya ya kalli Munira ya ce, "Mu gani." Hannunsa ya sa ya riƙe ƙafar riƙo mai kyau. Tun da ya riƙa bai saki ba, yayin da Munira ta shiga ƙwala ihu tare da kiran mutanen gidansu. Annanin da Abbanin, Umma da Sagir. Tsoho ne ke mata sannu yayin da Ibrahim ma ke mata sannu. Sai da ya gama daidaita ƙafarsa ne ya saki, lokacin Munira ta haɗa zufa sosai. Wannan 'yan matan ne dai na ɗazun suka zo suka sake shigowa, sai dai wannan karon su biyu ne. Kama Munira suka yi suka shiga da ita ciki. Nan ta ga babban gida, sai dai yanayin duk yana canza mata, jinta take yi kamar a wata duniya daban. Komai baya mata daɗi. Wani ɗaki suka shiga yayin da matar ɗakin ta fara fara'a tana mai zuba wa Munira ido. Alhamdulillahi, masha Allah, yau ga ni ga Muniratu. Munira babu bakin magana, gurin kwanciya kawai take nema. Ƙasa ta so kwanciya sai dai tsohuwar ta yi saurin tarewa cikin faɗin, "Yau na ga raguwa. Mene ne haka?" Mama, Mamma na gaji, kwanciya kawai nake so. To ki daure ki yi wanka mana. Ba don ranta ya so ba aka haɗa mata ruwan wanka sannan aka mata jagora zuwa bayin. Wanka ta yi yayin da tana dawowa ɗakin ta samu akwatinta kan gado. Gogagge. Goggoge jikinta ta yi sannan ta fito da mai ta shafa, doguwar riga ta sa kawai sannan ta gabatar da sallah ta kwanta. Misalin ƙarfe 2 na rana ta tashi zaune, gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata. Yayin da kewar gida ya fara damunta, lallai gidanmu aljannar duniya ce. Ta faɗa cikin zuciyarta, tunani ta shiga yi tare da yin zurfi cikin shi. Na yi nisa da gida sosai, babu wanda na sani sai Sadiq a nan, daga ni sai shi. Hawaye ta share sannan ta miƙe ta nufi tsakar gida. Mamma kawai ta gani tare da 'yan matan nan guda biyu, sai aikace-aikace suke yi a cikin gidan. Sannan sannu ta musu yayin da suke bin ta da kallo. Buta ta ɗauka ta yi alwala sannan ta sake komawa ɗakin, sallah kawai ta yi ta sake komawa gadon ta kwanta. Tana mai ci gaba da zubar da ƙwalla. Tsohuwar ce ta shigo ɗauke da kwanon abinci. Ta tashe ta tana faɗin, "Tashi ki ci abinci." Hawaye ta share tare da faɗin, "Na ƙoshi." "A'a, mene ne haka Munira? To faɗi abin da kike so a kawo miki." Kanta ta girgiza alamar babu komai. Wani iri tsohuwar ta yi, zuwa can ta ƙwala wa wata kira tare da faɗin, "Kawo min kwanon." Cikin sauri ta fita ta dawo da kwano cike da naman zabbi. Gaban Munira ta ja shi ta ce, "To ci wannan, idan kuma madara kike so ke ma a je a anso miki." Kai ta sake girgizawa tare da faɗin, "Na ƙoshi." Kallo tsohuwa ta sake tsare ta da shi da kyau sannan ta ce, "Ke, nan ba gurin baƙunta ba ne, nan da kika gani a nan ɗakin ubanki ya girma. Kin zo mu san juna kuma kamar kin shigo cikin bare." Ɗauke kai Munira ta yi cikin turo baki yayin da tsohuwar ta fice ta bar ta a wajen. Sadiq ne kwance a wani wawakeken gado yayin da ya yasar da wayarsa a can ƙarshen gado. Daga shi sai gajeren wando yayin da ƙafarsa take kan ɗaya, bacci yake sosai. Wanda da ganin yanayin kwanciyarsa ka san yana jin daɗin baccinsa. Wani irin duka ya ji an kai masa a gefen mararsa, runtse ido ya yi. Ya dafe gurin, wani dukan ya sake ji a ɗayan gefen, don haka ya ja tsaki ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Muhammad, ban son iskanci. To ka tashi, tsoho na magana."
Tashi ya zaune tare da tura hannunsa cikin gashin kansa ya ce, ina tsohon? Aiko ni ya yi, wai Munira ta ƙi cin komai. Ya ce ka zo kusa da ita, komai aka ba ta ba ta ci. Tun da ta shigo gari ba ta sa komai a bakinta ba, kuka kawai take. Kallo ya bi mutumin da shi sannan ya sake shafa gashin kansa tare da faɗin, to ta ƙi cin abinci zan danne ta ne in ba ta? A'a, wai ka je kusa da ita dai in ji tsoho fa, ba ni ba. Kawar da kai ya yi, ko ma waye ya aiko ka, me zan mata? Taɓe baki Muhammad ya yi tare da miƙewa, shi kuwa Sadiq komawa ya kwanta rigingine tare da faɗin, ka san mene ne? Ba tare da Muhammad ya juyo ba ya ce, sai ka faɗa. A wane ɗaki aka sauke ta? Wace ce? Ta mudircin Munira, tana ɗakin Mamma. Jim Sadiq ya sannan ya ce, ka ce musu su ware mata ɗaki su bar ta ita ɗaya, komai na ɗakin kuma ya kasance fari ne tas. Cikin mamaki Muhammad ya ce, ban gane ba. Ni ma ban gane ba. Amma haka kamar na ga an mata a gida. Aliya da Lubna suna kwanciya guri ɗaya amma ita ɗaya ɗakinta daban. Komai fari ne a ɗakinta, farin kaya, farin zanin gado. Ta kwanta tsakiyar gado, haka na ga suna mata, ku je ku mata hakan wataƙila ta ci abincin. Tunda kun matsu sai ta ci. Ban gane mun matsu sai ta ci ba. Kun matsu mana, idan rashin cin abincinta bai dame ku ba, ba za ka zo nan gurin ba saboda ita kawai ba. Wace ce ita? Ko ta ci abinci ko kar ta ci ni ba matsalata ba ce. Murmushi kawai Muhammad ya fice a ɗakin, shi kuwa Sadiq wanka ya yi sannan ya wuce masallaci sallar la'asar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.